نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بارك يا السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 30 ga watan Shawwal shekara ta 1422 bayan hijira, 13 ga watan Janairu shekara ta 2002 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Jiya mun tsaya a ƙarshen babin da yake magana dangane da haramcin saba ma iyaye ko yanke zumunci. Yau kuma za mu tashi babu fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi wal zawjati wa sa'iri man yundabu ikramuhu. Wannan kuma shine darasi na 51, haka ne ko? Babu fadli birri asdiqa'il abi wal ummi wal aqaribi wal zawjati wa sa'iri man yundabu ikramuhu. Wato babu ne da yake magana dangane da falalar birri asdiqa'il abi, kyautata ma abokanan uba, wal ummi da ƙawayen uwa, wal aqaribi da sauran dangi makusanta, wal zaujati da kuma ƙawayen matarka, wa sa'iri man yundabu ikramuhu da sauran mutanen da mustahabbi ne karrama su, mustahabbi ne mutunta su, mustahabbi ne garin darajar su. Ina fata an fahimta. Wato kenan a baya an yi maganan kyautata ma mahaifa. To yana daga cikin kyautata wa mahaifi kyautatawa dangin mahaifinka da abokanansa. Danginsa kamar yayyan mahaifinka, ƙannan mahaifinka, abokanan mahaifinka. Haka an yi maganar kyautata ma uwa a baya. To yana daga cikin kyautata ma uwa kyautata ma danginta ita uwa ɗin, yayyanta da ƙannanta, da kuma kyautata wa ƙawayen mahaifiyarka ɗin. Ina fatan kun fahimta. Sannan kuma yana da a baya an yi maganar kyautata wa mace matarka ta aure. To yana daga cikin karrama matarka karrama hatta ƙawayenta, don su san ita matar taka tana da kima a wurinsu, su ga cewa ga wata baiwa da kai musu ko kyautayi da kai musu, ba don su kansu ba sai don ƙawancensu da matarka. Ina fatan kun fahimta. To wannan su ne ababen da za mu karanta a yau. Wato a baya an yi maganar kyautata ma iyaye, wannan kuma wani reshe ne, yana daga cikin kyautata musu kyautata wa waɗannan. Ina fatan kun fahimta da kyau. Ita ce mace ɗin, kai kana ina ne bacci kake ne sai? To da aka ce asdiqa'il abi wal ummi, asdiqa'il ummi kenan ko sadiqatul ummi, wal aqaribi ay aqaribil abi wa aqaribil ummi, wal zawjati ay sadiqatul zawjati da aqaribil zawjati. Dan a baya an yi maganar kyautata mata, wa ko sauran da mu faɗa wa baya. A baya mun yi maganar babin ne kyautatawa mace, alwasiyatu bin nisa'i. Yanzu kuma aka ce kyautatawa mace ya zama mai mai kenan, amma kyautatawa yayyanta da kannanta da kyautatawa ƙawayenta kaga ba mai mai ba ne ba. A baya an yi maganar kyautatawa mahaifa, iyaye, uba da uwa. To yanzu aka ce ko maganar kyautata musu mai mai kenan, amma kyautatawa yayyan uba da kannansa da kyautatawa abokanansa, kyautatawa yayyan uwa da kannanta da kyautatawa ƙawayenta, kyautatawa yayyan mata da kannanta da kyautatawa ƙawayenta, kaga wannan daban ne. Ina fatan kun fahimta. Babu fadli birri asdiqa'il abi, da aka ce wal ummi ay wa sadiqatil ummi, da aka ce wal aqaribi ana nufin aqaribil abi da aqaribil ummi, da aka ce waz zawjati ana nufin sadiqatiz zawjati wa aqaribiz zawjati. Ina fatan kun fahimta. Wa sa'ir man yundabu Kiramu da sauran wanda mustahabbi ne kyautata musu. Waɗannan su suka fitowa a cikin babin, amma banda su za mu ga hadisin ya nuna ashe ko banda su ana iya kyautata wani kuwa. To wancan kutuna suna da yawa, sai aka ƙyale su a lulluɓe cikin taro, in an je kansu ka gane. Yanzu kenan duk hadisin da za mu kalla a cikin wannan babin, muna nema mu ga hujja cikin sa da ta ce a kyautata ma ƴan uwan uba ko abokanansa, ƴan uwan mahaifiya ko ƙawayenta, ƴan uwan mata ko ƙawayenta. Shine abin da za mu bincika cikin hadisan dan ku nemo mahallu shahid cikin hadisi. Ina fatan kun fahimta. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: inna abarra al-birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Inna abarra al-birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yarda a gare shi, shi da mahaifinsa Umar, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna abarral birri, yana daga mafi cikar da'a, abarral birri, mafi kamalar aikin da'a ko mafi kamalar aikin ihsani, an yasila rajulu wudda abihi, mutum ya sada zumuntar masu ƙaunar mahaifinsa, mutum ya sada zumunci ga waɗanda suke ƙaunar mahaifinsa.
Amin.
Kaga wannan a dunkule, yayyansa da kannansa duk suna ciki don suna ƙaunarsa, sannan kuma abokanansa suna ciki don suna ƙaunar mahaifinka. Dan in ba ƙauna, me ya kawo abokantaka tsakani? To kaga abin da manzon Allah ya faɗa kenan a dunkule. Lafazin albirru, abin da lafazin albirru yake ɗauka, yana ɗaukar ma'anar sada zumunci. Sannan lafazin albirru yana ɗaukar ma'anar kyauta, al'atiyya wal hadiyya kenan. Sannan lafazin albirru yana ɗaukar ma'anar dukkan wani aikin da'a. Yasa Allah ce: lasal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriqi walakin albirra, kaga sai aka kawo al-imani, man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, dina cikin mai albir. Wa atal mala ala hubbihi, dina cikin mai albir. Gawa zai bai kyauta? Da wal qurba wal yatama wal masakin wa bin sabili wa sa'ilina fi riqabi wa aqama salata, dina cikin albir. Wa ata zakata, ya ba da zakata, dina cikin albir. Wal mufuna bi ahdihim idza ahadu, cika alqawli yana cikin albir. Was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al ba's, yin haƙuri lokacin da talauci ya kan maka, yin haƙuri lokacin da cuta ta dame ka, yin haƙuri lokacin da ake cikin yaki, duk wanda yana cikin mai albir. Dan ya ce walakin albirra kaza kaza da kaza da kaza kaza. Ashe lafazin albirru yana da faɗin ma'ana. Akwai lokacin da yake ɗaukan takaitacciyar ma'ana, shine sada zumunci. Akwai lokacin da yake ɗaukan takaitacciyar ma'ana, shine kyauta. Amma akwai lokacin da yake ɗaukan ma'ana mai faɗi, shine dukkan aikin da'a. Ina fata an fahimta. Akwai lokacin da kuma albirru ke takaituwa akan abin da aka yi umarni da shi. Wannan idan an haɗa shi da takawa ke. Allah ce: wa ta'awunu 'alal birri wa la ta'awunu 'alal ismi. Sa'ilin nan sai zanto albir shine kullu ma umira bihi, at-taqwa shine barin duk abin da aka hana. Ina fata kun fahimta. Manzo Allah ce: inna abarral birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Mafi kamalar aikin da'a ko mafi kamalar biyayya ga mahaifi ko mafi kamalar sadar da zumunci, an yasila ar-rajulu wudda abihi, mutum ya sadar da zumuncin makaunata mahaifinsa. Alwuddu dama almahabba kenan, soyayya. Wa an Abdullah bin Dinar ana Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma anna rajulan min al-a'rab laqiyahu bi tariq Makkah فسلم عليه عبد الله بن عمر وحمله على حمار كان يركبه وأعطاه عمامة كانت على رأسه. قال ابن دينار: فقلنا له: أصلحك الله، إنهم الأعراب وهم يرضون باليسير. فقال عبد الله بن عمر: إن أبا هذا كان ودا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إن أبر البر صلة الرجل أهل ود أبيه. An gane ku? Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Dinar. Abdullahi bin Dinar daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare su. Anna rajulan min al-a'rab, wani mutum cikin mazauna karkara, laqiyahu bi tariqi Makka, ya gaba da Abdullahi dan Umar akan hanyar zuwa Makka. Fa sallama alaihi Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar ya fara yi masa sallama. Wato kaga wannan na nuna kyakkyawan mu'amalar sahabbai. Gashi fa shi Abdullahi dan Umar sahabi ne, wancan mutumin ba sahabi ba ne. Shi Abdullahi dan Umar dan binni ne, wancan ko mutumin dan ƙauye ne. Amma da suka ci karo a hanya, bai tsaya ya ce tunda ne sahabi ne bari in jira a fara yin sallama ba, sai yana ƙoƙarin riga wancan mutum aikin alkhairi. Fa sallama alaihi Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar sai ya maza ya riga yi wa wannan mutum sallama. Wa hamalahu ala ba'irin kana yarkabuhu, yana kan wani raƙumi nashi sai ya ɗora wannan mutum ya ce zo ka in rage maka hanya. Wa atahu imamatan kanat ala ra'sihi, da wani rauni akan Abdullahi dan Umar sai ya cire ya baiwa wannan mutumin. Qala ibn Dinar, Abdullahi ibn Dinar cikin tabi'ai ne, cikin almajiran Abdullahi dan Umar ne, shi kuma yana gefe yana kallo. Yace fa qulna lahu, sai muka ce da Abdullahi dan Umar: aslahaka Allah, Allah dai ya ganar da kai. Sukan ce aslahaka Allah ba wai dan kai mummunan aiki ba, a'a, sai dan suna ganin kamar kai wani abin da yake tarkuhu aula ko ghairuhu aula, kai wani abin da da ba hakan kai ba da yafi. Su suna ganin tunda Abdullahi dan Umar ne sahabi, dan me zai jira shi zai fara yin sallama? Tunda Abdullahi dan Umar ne sahabi da balla, dan me zai sauka da kan dabba ba wancan ya hau? Dan me zai cire rakumin sai bashi? Suna ganin in ma da zai da idan ya ɗaya daga cikin ababen nan guda uku ba sai ya yi dukan ukun ba, ko dai ya kasance ya bashi rawanin kadai ba sai ya tsora shi akan rakuminsa ba, ko ya kasance ya tsora ba shi ba sai ya bashi rawani ba, ko dai kaza. Suna ganin abin da yayi yayi yawa, da zai yi ɗan kaɗan bai kai haka yawa ba da shi kenan. Kamar yanzu a gaban ka sai wani mutum ya zo yana neman taimako cewa da Allah jama'a ina neman taimako, motar da zan hau daga nan gurin in tafi Jogana. Kai ka san kuɗin mota daga nan zuwa Jogana ₦20 ne ko ₦30 ne, shikenan sai ka ga abokin zaman ka ya ɗauko ₦200 ya ba wancan. Da kai haba mana, kuɗin motar Jogana bai ne ba, me kuma sai ka masa 200, 200 kamar za ta kai shi Gumel, ko ba gaba za ta kusan kai shi Gumel. Saboda haka ba sai ya kai wannan ba. To kamar haka ne, ba wai yana nufin Abdullahi da Umar ya yi mummunan aiki ba. Ina fatan kuna fahimta. Yace aslahaka Allah, innahum al-arab. Yace wannan bawan Allah yana cikin mazauna karkara fa, wa hum yarduna bil yasir. Mazauna karkara yar karamar kyauta kai musu sai ga sun kimanta ta, saboda garin su babu tsadar rayuwa. Mazauna birni suna sai an yi babbar kyauta, saboda a ƙauye idan ka je ka ba mutum ₦50 sai ga ya sake kallon ka, yana kallon ka da kima, saboda ya san ₦50 ɗin nan shi kan in ba ranar cin kasuwar ƙauyensu ba ya za a yi samu ₦50 kuma. Saboda haka babban abu ne shi a wajensa. Yau dan birni ko ka ba shi ₦50 sai ga yana jin haushin ka, ₦50 ma kaɗai ya bani, ko ba haka ba? Yace innahum al-a'rab yarduna bil yasir, suna yarda da dan abu kankani. Fa qala Abdullah Ibn Umar, sai Abdullah dan Umar ya ce inna aba hadha, baban wannan mutumin da kake gani, kana wuddan li Umar Ibn al-Khattab, ya kasance abokin ƙauna ne, abokin soyayya ne ga Abdullah dan Umar, ga Umar dan Khattab, ma'ana babansa abokin babana ne. An gane ko? Wa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ni kuma na ji manzon Allah yana cewa inna abarral birri silatu rajuli ahla widdi abihi. Mafi kamalar aikin da'a ko mafi kamalar sadar da zumunci, ko yana cikin mafi kamalar sadar da zumunci, mutum ya sadar da zumuncin abokanan ƙauna ga mahaifinsa. Dan Allah ka duba fa, ba abokin Umar din ba ne ba, dan abokin Umar din. Waye zai tunanin wannan yanzu a cikin mu kuma? Dan kaga wani dan abokin Babanka yo me har ma kana yana da wani haƙƙi a kanka? Dan Allah, wani ya taɓa tunanin wannan ɗan abokin babanka yana da wani haƙƙi a kanka? Shine albarkar karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma in ya zanto ɗan abokin mahaifinka akwai buƙatar kai masa ihsani, to ina ga shi abokin mahaifin kuma? To ina ga wan mahaifi ko kaninsa? To ina ga kuma shi kansa mahaifi din? Wato kaga addinin musulunci ne ke mayar da mutane su zanto tsuntsiya maɗaurin ki ɗaya. Domin yanzu da aka ce ihsani zai takaitu ne akan mahaifinka, ni ma ihsani zai takaitu kan mahaifina kadai, wancan ma kyautata mahaifinsa kadai, faɗin da'ira ta ihsani ba ta yawa ba. Amma idan aka ce in kyautata mahaifina da dukkanin abokanansa, kila na da abokanai biyar, yana da 10, to kuma banda wannan, bayan na kyautata abokanan mahaifina, in kyautata wa ƴaƴan abokanan mahaifina in na samu hali, cikin su kowa na da ƴaƴa biyar ko shida ko 10, sai ka ga da'irar ihsani tana da faɗi, da'irar cewa akwai dangantaka tsakaninka da mutane tana da faɗi. Kuma wannan za ta sa sai ka tsare musu jininsu, ka tsare musu dukiyarsu, ka tsare musu mutuncinsu. Sai ka ga soyayya ta yaɗu a tsakanin al'ummar ƙasa gaba ɗaya. Dangantakar ta zafi a ce kawai local government ɗaya ko jiha ɗaya ko ƙasa ɗaya, in babu irin wannan kullacecceniyar da musulunci ke kullawa a tsakanin al'umma. Wani tsari kake da shi a ban ƙasa wanda ya tsara haka? Babu shi. Wa fi riwayatin an ibn Dinar, a wata riwayan daga ban daga Abdullahi dan Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar dai kuma, annahu kana idza kharaja ila Makka, Umar dan Umar, Abdullahi dan Umar ya kasance idan ya fita Makka, kana lahu himarun yatarawwahu alayhi, yana da wani jaki wanda da shi yake yin tafiya zuwa Makka. Idza malla rukubar rahila, in ya gaji da hawa raƙumi sai ya hawa wannan jaki. Kasan raƙumi yana da tsawo da yawa, kila ka gaji, jakin ko kasa kasa kila sai ka samu hutu a wa imamatun yashuddu biha ra'sa, yana da wani rawani da yake daure kansa da shi. Fa bainama huwa ko fa bainahu wa yawman ala zalika al-imar, wata rana yayin da yake kan wannan jaki, iz marra bihi a'rabiyyun, sai ga wani mazaunin karkara ya zo wucewa ta kusa da shi. Fa qala, sai Abdullahi dan Umar ya ce, alasta ibn fulan ibn fulan, shin ba kai ne wani dan wani ba? Qala bala, sai wannan mutum ya ce eh ni ne. Fa atahu al-himara, sai Abdullahi dan Umar ya bashi jakin. Fa qala, ya ce irkab hadha, hau wannan, ni na hakura zan tafi a kasa. Wa atahu al-imamata, ya kuma bashi wannan rawanin. Wa qala, ya ce da shi usdud biha ra'sak, daure kanka da rawanin, maganin kura, maganin sanyi, maganin sahara, hazo. Shi ya cire ya hakura. Fa qala lahu ba'd ashabi, sai waɗansu daga cikin sahabbansa shi Abdullahi dan Umar suka ce da shi, ghafara Allahu laka, Allah dai maka gafara. A ataita hadha al-arabiyya himaran kunta tarawwahu alayhi, yanzu kawai zaka ɗauki jakin ka baiwa wannan mazaunin karkara wanda jakin da shi kake hawa ka hakura ka bashi. Wa imamatan kunta tashuddu biha ra'sak, ka ba shi rawanin da shi da ka daure kanka. Fa qala, sai Abdullahi da Umar ce, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, lallai ni na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa yana cewa, inna min abarril barri wa min abarril birri, lallai yana daga cikin ila rajulu ahla widdi abihi, mutum ya sadar da zumuncin abokanan ƙauna ga mahaifinsa, ba'da an yuwalli, bayan mutuwar mahaifin nasa. Wa inna abahu, ko baban wannan mutum, kana sadiqan li Umar radiyallahu anhu, ya zanto aboki ne ga Umar babana, Allah ya kare da a gare shi. Imam an-Nawawi ya ce rawa hadhihi riwayati kullaha muslimun, Wanda ya rawaito waɗannan ruwayoyi gaba ɗaya, da ta farkon da ta biyun da duk bambance-bambancen lafazin da ke cikin su, Imam Muslim. Kaga hadisi ne ingantacce ba wata. Wa an Abi Usaid bi dhamm al-hamzati wa fath as-sin, Malik bin Rabi'ah as-Sa'idi, Malik bin Rabi'ah as-Sa'idi radiyallahu anhu قال: بينا نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ جاءه رجل من بني سلمة فقال: يا رسول الله، هل بقي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد موتهما؟ فقال: نعم، الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم الله وفتح السين. أسيد ذاك همزة إنم ضمة، سين كما ذاك ما تفتحها، أسيد با أسيد بكده. Wannan Abu Usaid shine Malik ibn Rabi'a As-Sa'idi, Malik ibn Rabi'a As-Sa'idi radiyallahu anhu, Allah ya kare da a gare shi. Qala Malik ibn Rabi'a As-Sa'idi ya ce: baina nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da muke zaune a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi, wata ran iz ja'ahu rajulun, kawai sai ga wani mutum ya zo masa, min Bani Salima, daga cikin kabilar Banu Salima. Faqala, sai ya ce: ya Rasulullah, ya manzon Allah, hal baqiya min birri abawayya shay'un? Shin akwai abin da ya ragowa na da'a da zan yi wa mahaifana, abarruhuma bihi ba'da mautihima, wanda zan musu da'a da biyayya da shi bayan sun mutu? Suna da rai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Yanzu bayan mutuwarsu akwai sauran biyayyar da suke bi na bashi, ko bayan mutuwarsu suna yi musu da'a da ita? Fa qala: na'am. Manzo Allah ce: i. Na farko, as-salatu alaihima, yi musu addu'a. Lafazin as-salatu yana nufin addu'a. Na biyu, wal istighfaru lahuma, roƙa musu gafara. Wannan ya zama ataful khas al am, domin addu'a ya shafi istighfari da abin da ba istighfari ba, amma al istighfar khasun bi talab al maghfirah. Wa infadu ahadihima, da tuka alkawalin su, min ba'dihima, bayan mutuwar. In sun yawa wani alkawali za su bashi kaza, kafin su kai gayi sai suka mutu, za ka cika wannan alkawalin. In sun yi wasiya bayan mutuwarsa a baiwa wani kaza cikin abin da yake ya halatta yin wasiya cikinsa da sharuɗanta, sai ka cika wannan wato wasiyar da suka yi. Wasilatul rahim allati la tusalu illa bihima, da sadar da zumuncin da baya yiwa a sadar sai in dan su, kamar sada zumuncin kakanka. Waye kullace ce ne ya ta alaka tsakaninka da kakanka? Babanka. Kaga a sanadiyyar sa. Haka kakarka ta wajen uwa, mahaifiya ita ce sanadiyyar alaka tsakaninka da kakarka. Wa ikramu sadiqihima, da girmama abokanansu, abokanan mahaifi da kawayen mahaifiya. Wani hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi. To wani hadisi ma'anar da yake ɗauke da ita kyakkyawa ce, domin za ta shiga cikin waɗansu hadisan masu faɗi, ko za ta shiga faɗin waɗansu hadisan. Wani ɓangare na ma'anonin nan zai shiga a cikin ma waɗansu ayoyin ko cikin waɗansu hadisan da ke cikin Bukhari ko waninsa, kamar yi musu addu'a da roƙa musu istighfari. Wannan ka yana cikin abin nan cewa manzon Allah ya ce: idza mata Ibnu adam in qata amaluhu illa sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin. Kaga a nan gurin ya ce yi musu addu'a ko istighfari. Infaz ahadihima, wannan kan wasiyar mahaifi ai ya shiga cikin faɗin aya, an gane ko? Silatul rahim allati la tuslu illa bihi ma, wannan kan dama ya shiga cikin faɗin wadansu ayoyi. Ikramu sadiqihi ma zai shiga faɗin hadisin da ya gabata na baya, ko ba haka ba? Ma'ana jumlolin da hadisin ya zo da su suna iya shiga ƙarƙashin waɗansu ayoyi ko kuma waɗansu hadisan daban ba wannan hadisin ba. Amma shi wannan hadisin a wannan jeri da aka karanta shi bai inganta ba daga bakin manzon Allah. A cikin sanadinsa akwai Ali bin Ubay wanda yake majhul ne, da haka hadisi na da'ifi. Kun gane ku? Wato kenan da'ifun min haythu ma'ana, la min haythu riwaya, lakinnahu sahihun min haythu al-ma'na. Ta fuskar riwaya hadisin da'ifi ne, Amma ta fuskar ma'anar da hadisin ya kunsa tana iya shiga cikin faɗin waɗansu ayoyi ko waɗansu hadisai. Don haka a nan gurin idan wani ya tambaye ka hukuncin yawa iyaye addu'a, sai ka ce akwai su cikin musulunci. Yi musu istighfari akwai su cikin musulunci. Girma kaza ɗin su akwai su cikin musulunci. Me ya hujjar ka in ka kawo wannan hadisin ba za ka ba? Amma me ya hujjar musu addu'a ta shiga cikin ayoyi, ta shiga cikin wannan hadisi. Ina fata mu fahimta. To kaga wannan zaka iya kawo cikin wannan ayoyi da wannan hadisi. Amma wata rana kawai ka zo kana wa'azi ka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai ka kalli wannan hadisin: الصلاة عليهما والاستغفار لهما وإنفاذ عهدهما من بعدهما وصلة الرحم التي لا توصل إلا بهما وإكرام صديقهما، رواه أبو داود. لكن حديث ضعيف. Ina ba kun fahimta. وعن عائشة رضي الله عنها قالت، an karɓo daga ummuna Aisha, Allah ta kare da gare ta, tace: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وآله وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها، وما رأيتها قط، ولكن كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة ثم يقطعها أعضاء أعضاء ثم يبعثها في صدائق خديجة، فربما قلت له: كأن لم يكن في الدنيا إلا خديجة، فيقول: إنها كانت وكانت وكان لي منها ولد. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga ummuna Aisha, Allah ta kare da a gare ta. Ummuna Aisha ta ce: ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wa sallam, ban taɓa yin kishi akan wata ba cikin matan annabi, ma ghirtu ala Khadija, irin kishin da na yi akan Khadija. Ban taɓa yin kishi in ji ina kishin wata mace ba irin kishin da na yi wa Khadija. Duk da cewa Aisha ta yi wa sauran matan kishi, yau har ku yan gama Mariya Aisha ta yi mata kishi, ta yi wa Zainab kishi, ta yi wa wancan kishi, sai amma duk kishin da mutu bai kai kishin na wa Khadija ba. Wa ma ra'aytu qattu, tunda nake ko ban taɓa ganin ta ba, tunda sai bayan mutuwar ta ne tsammanin ma ni aka aure ni, kuma har ma da ɗaki ne ba. Kada ta kishi har bayan mutuwa ma kishi. Yace walakin, amma abin da ya kawo haka, kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya kasance yuksiru zikraha, yana yawan ambatanta. Wato abin da ya kawo kishi sai wato ba ta son aita ambatan kishiyarta. Wa rubbama zabaha shata, ya so da dama ma yakan yanka akuya, thumma yuqatti'uha a'dha'an, sai yayyanka nama bayan an fede ta ya karkasa shi gida-gida, thumma yab'athuha fi sada'iqi Khadija, sai ya aika wa kawayen Khadija sallallahu alaihi wasallam. Khadija wai a duniya kamar babu wata ya mace sai Khadija, motsi kaɗan ka ce Khadija, motsi kaɗan Khadija, ka yanka akuya ka rarraba naman ka aika wa kawayenta. Fa yaqulu, sai manzon Allah ya ce da ni: innaha kanat wa kanat, ai ita Khadija ta kasance kaza, ta kasance kaza. Wato sai ya ta kirin daga mai ayyukan ta nan sai wa kana li minha walad, kuma ma da ita ne ma na samu haihuwa. Dan gaba ɗaya ƴaƴan manzon Allah ƴaƴan Khadija ne, in banda Ibrahim wanda Mariya al-Qibtiyya ta haifa, amma duk sauran ƴaƴan matarka ko da bayan ranta, ballantana kuma tana da rai, ainihin babu aula ke. Don gashi bayan mutuwar Khadija ne manzon Allah ke yin wannan. To amma a nan gurin shi ne ya kasance lokacin da zaka bayar da kyauta ɗin, abin da ka niyyata a cikin zuciyarka ihsani ga matarka ta hanyar farantawa ƙawayenta ne, ba wai kana nufin farauto zuciyar ƙawar matarka zuwa gare ka ba. Kaga dole a yi wannan bayanin ko dan kar wani ya fake da wannan sai ta yi kawayen mata. Kuma yanzu in za ka yi wannan kyautar, in dai ta fi sabilillahi sai ai ya kamata ko dai ta hanyar iyayenta ko ta hanyar mijinta, ina fata an fahimta, dan shine zai kore mai Zargi, ko ta hanyar kai kanka matarka da kake tare da ita yanzu, duk shi zai kore zargi. Amma idan za ka aika mata da kyauta a ɓoye, mijinta bai sani ba, ubanta bai sani ba, matanta bai sani ba, kuma ba ka so a sani, to za a saka cikin tuhumar zargi na iya biyo baya. Yasa dole idan mutum ya karanta wannan hadisin sai ya kalli matsayin manzon Allah. Zai iya yi wa manzon Allah bai wata ƴa mace kyauta da nufin ya farauci zuciyarta zuwa gare shi? A ce lokacin da yake yi yaqsudul ihsana ila zawjatihi Khadija, manzon Allah yana nufin ihsani zuwa gawa matarsa Khadija, sai ya girmama kawayenta don girmamawa ne gare ta, sai ya mutunta su don mutuntawa ne gare ta, sallallahu alaihi wasallam. To kai kanka in zaka yi irin wannan haka zaka yi, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin. Amma idan shaytan ya riya maka wani abu daban, to mafi kyau ka janye wannan kyautar kar ka yi ta. In dai shaytan zai ƙawata maka wani abu daban, to gara ka janye. Dole sai kai wa mutanen wannan lokaci da muke cikin irin wannan bayani. In ba haka ba sai mutum ya ribaci hadisin manzon Allah dan hadisin yi masa hidima a wata hanya daban da yake ko wani manufa ta ciki kadai da yake so ya cimma. Allah gane da mu.
Amin.
Allahumma amin. Da ya ce innaha kanat wa kanat, ko da ke kafin nan wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisin, wa in kana la yazbahu shata, Aisha ta ce manzon Allah ya kasance yakan yanka akuya, fa yuhdi fi khala'iliha minha, sai ya bayar da kyauta ga kawayen Khadija. Khala'il jam'i na khalila, khalila kuma kamar sadiqa kenan, kamar da can sada'il jam'i na sadiqa. Minha, daga cikin wannan akuya da ya yanka, ma ya sa ugunna, sai ya ba su kyautar abin da zai wadatar da su. Wanta karkasa guda za ta yi sai ya bata, wanta sai ya bata sun cinya biyu dan tana da yaya sai ya bata, wanta kaza zai bata sai ya bata, kowace ya bata, ba wai yana raba daidai wa daidai ba ne, kowace yana kallon buƙatar gidanta. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, kana idza zabaha shata, ya kasance idan ya yanka akuya, ya kulu, yakan ce arsilu biha ila asdiqai Khadija, ku dan yankawa kawayen Khadija ku aika musu wani abu, sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, a wata riwayar hadisin daban, qalat Aisha tace ista'zanat Halatu bint Khuwailid ukhtu Khadija ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tace akwai mata mai suna Hala bintu Khuwailid, ista'zanat, ta nemi izini wurin shigowa wajen manzon Allah, gidan manzon Allah. Ita wannan Hala bintu Khuwailid ukhtu Khadijata, wato yar uwar Khadija ce, kamar yadda ko kanwata. Ta zo ta nemi izini ala Rasulillah, za ta shigo wajen manzon Allah. Fa Arafa istizana Khadija. Ka san yar uwa da yar uwa wani lokacin suka ga kamar an zaga mai, kamar an zaga kara. Daga yin sallamarta da neman izinawar shigowarta, muryarta kawai sai ya bashi sautin muryar Khadija. Bayan mutuwar na Khadija ne kuwa. Farta halizalika, kawai sai a ga manzon Allah cikin farin ciki, wato ya ji muryar da ta yi kama da muryar Khadija. Fakala, sai manzon Allah ce, Allahumma Halatu bintu Khuwailid, ya Allah biya bukatun Hala yar gidan Khuwailid, dan ta tunatar da ni muryar matata Khadija bintu Khuwailid, sallallahu alaihi wasallam. Ai ba wanda ya manzon Allah kyakkyawar dabi'a ba. Malai ce qawluha fartaha, lafazin fartaha huwa bil ha da ha'un. Wa fil jam'i bayna as-sahihayn lil Humaydi, al-Imam al-Humaydi yana daga cikin malaman da suka yana da littafi mai suna al-jam'u bayna sahihaini. To a cikin littafinsa ya ruwaito wannan hadisi, a madadin ya ce fartaha sai ya ce farta'a bil aini, farta'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan gurin fartaha bil ha, ma'ana fartaha lidhalika, a can ko farta'a lidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To me wannan yake nufi? Wa ma'anahu, lafazin farta'a in ya zanto da ainun ne, ai ihtamma bihi, sai manzon Allah ya damu, bakin ciki ya kama shi, saboda muryar ta tunatar da shi muryar Khadija, sai kuma wato Makokin Khadija kuma ya sake zo masa karo na biyu kenan. Ina fatan kun fahimta. Kaga zai iya ɗaukar ma'anan yayi farin ciki saboda ya sanatar da shi, zai iya ɗaukar ma'anan kuma yayi bakin ciki dan bayan ya sanatar da shi Khadija sai tana yanzu kuma babu ita, kaga bakin ciki zai iya zuwa. Ina fata an fahimta. To kaga wato Khadija kenan tana da babban matsayi a wurin manzon Allah sallallahu alaihi. To wannan hadisi yana da ma'anoni wanda mai sharhi ya faɗi waɗansu daga cikin su. Yana cewa yana daga cikin abin da za a fahimta a cikin asalin wannan hadisi. Na farko dai asalin kishi shine mace ta fahimci cewa mijinta na son wata sama da ita, shi ke kawo mai. Domin idan mace ta sami tabbas ɗin mijinta na son ta sama da sauran, to ko da akwai kishin zai zanto akwai shi ne amma ba mai yawa ba. Amma in ta fahimci an fi son ɗayar sama da ita, to kishin zai fi mai zai fi. To wannan shine asalin kishi. Dan kaga ai ta yi wa sauran kishi sai sai amma ban yi kishi irin kishin da yawa, saboda bai bata yawa sauran kishin da ta yawa Khadija ba, saboda sauran tana da garanti din yadda manzon Allah ke son ta yafi yadda yake son su. Da haka akwai asalin kishi na cewa sun yi musharaka da ita, sun yi sharing da ita a cikin miji ɗaya, wannan dole zai sa kishi. Amma bai kai tsananin da ta yi akan Khadija ba, tana ganin na Khadija ya fi nata. Kuma ka san idan mace tana son miji, to kuma so take ya so ta, kuma tana son bayan ya so ta kare manta da ita ko da bayan mutuwarta. To me ke sa kar a manta da mace? Kyakkyawan hali. Bayan kyakkyawan hali sai me? Ya'ya. Da an ga ɗan sai a tuna ta. To ita ko bata riga ta samu haihuwa da shi. Ita Ummu na Aisha tana ganin kuma ƴaƴa da manzon Allah ke da su yanzu yake rayu da su irin su Fatima, ƴaƴan waye? A ga ita kanta Fatima ta haihu ga Hassan ga Hussein, kuma duk kaga zuriyar gidan Khadija ce. To kaga wannan zai sa ta riƙa ganin har yanzu in manzon Allah ya gansu zai tunawa. Zai tuna Khadija. To kuma wannan ke nuna ashe falalar kasancewar mace tana da falala, tana da matsayi, wannan baya kore ta zama mai kishi. Dan ga ummuna Aisha tana da falala, tana da matsayi, dan manzon Allah sai fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu sarid ala sa'ir ta'am. Falalarta da komai, amma kuma bai hana ai kishi ba. Da haka yanzu idan matar ka ta yi kishi, me naka na damuwa ce? A'a, ba za mu ce karka ce na yanzu ya yi daban da na da. Idan ka haka ka tuhumci mata gaba ɗaya kenan. Sai dai ka ce waɗansu daga cikin matan, waɗansu daga ciki, karka ce yawancin su, ne dai ka ce waɗansu daga ciki. Kuma kun goyi bayan sa mafi yawancin su. Na san cewa akwai matan da kishi ke sa su je su yi sihiri, su je wurin boka, su je wurin malam gobe da nisa, su dafa abinci mummuna su bai miji, su yi kisan kai, su yi waye, su yi waye, duk akwai su. Amma ba za mu gane mu ce dukkan mata haka suke. Ba za mu gane mu ce dukkan mata. Tun da yanzu a nan gurin na tabbatar ko da cikin ƙwaryar masallacin nan banda na waje, na san na wajen sun fi yawa sama da ciki. Amma ko da cikin ƙwaryar masallacin nan na san akwai masu mata biyu biyu, akwai masu uku, wani yau shekararsa huɗu, wani yau shekararsa huɗu, wani biyar, wani kai dai ana ba da lada guda ɗaya ce, a guda ɗaya. Ya ƙara.
Ya ƙara.
Ya sanya alheri Allah wanda. To amma kaga ai za ka samu cewa dai wato waɗansu matan suna haƙuri, kuma ya kamata mu karfafe su akan wannan. Don haka Allah ya tsara, haka Allah ya kaddara. To don haka kasi zafin rai da yawa. Me kamar ya duniya huɗu sun fana abun duniya kuma fararre kararre kuma sai a zo na bala'i ya kara a wajen bokaye ita ke hasarar imanin ki. Don abin da wata za ta lura, kaddara ma mace ta ƙi yin aure tana aikin banza, ba yanzu za ki samu wani kadaitaccen mai aikin banza shi kaɗai zai aikin banza da ke sai kun yaron ki da wata. Waccan din kila arniya kuma ke musulma, waccan din kila kaza ma ke mai tsafta, waccan din kila tsohuwa Ke yarinya, wancan ɗin kila kaza, wancan ɗin kila mai cuta, wancan ɗin kila kaza. Sai kun yi tarayya kenan. To ma'ana idan ba ke take zauna da wata ba a gidan aure, to za ki yadda wata ta yi sharing da ke a aikin mai, a aikin banza. Ko da yake na ji waɗansu jahilai daga cikin mata waɗanda suka jahilci Allah, suka jahilci shari'a ko dokokin Allah, wanda ba sa kimanta dokokin Allah, wa suka ta da ai musu kishiya gara miji je duk yadda zai aure. Wallahi kuma ta suke ta ya je duk yadda zai aure shi da ita zai kar a kawo mata kishiya. To amma da yake jahila ce, ba zai je can ya ɗauko cuta ya zo sa miki ba. Bugu da ƙari ya saba ma Allah. Bugu da ƙari ƴaƴanki gaba ɗaya matar da yake aikin banza da ita ba ta ganin ƴaƴan da mutum. Na ganin ta san tsiraici su ba su. Bugu da ƙari ke kanki idan kin wuce a banza take ganin ki. Dan hatta su irin wannan matan na banza da suka mallake waɗansu mazaje suke fasikanci da su a waje, cewa suke wa matan aure, ku ne da zoben amma mu ne da maza. Ba haka suke ce musu ba. Ku kuke da zoben, ma'ana da ku aka yi sadaki, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, officially ke ce matar. Amma irin yadda wannan matar ta mace suke, ta waje suke sarrafa mijin, ke baki suke sarrafa. Irin da yake biya mata bukatu, ke baki suke. Irin yadda za ta yi waya dole ya ansa, ke baki sa. Allah rufa mana asiri. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خرجت مع جرير بن عبد الله البجلي رضي الله عنه في سفر، فكان يخدمني، فقلت له: لا تفعل. فقال: إني قد رأيت الأنصار تصنع برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شيئا، آليت على نفسي ألا أصحب أحدا منهم إلا خدمته. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Anas ɗan Malik, Allah shi kare da a gare shi. Qala, Anas ya ce: kharajtu ma'a Jarir ibn Abdullah al-Bajali, na fita wata rana ni da Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Kaga shi Anas sahabi, Jarir ibn Abdullah al-Bajali shi ma sahabi. Fi safarin, a cikin wata tafiya da muka yi, a wani balaguro da muka yi, fa kana yakhdumuni, Anas ya ce kawai sai na ga Jarir bin Abdullah yana taimaka hidima. Yayi mun wannan, yayi mun wannan, in mun je ya miƙo mun kaza, in an zo shimfiɗa ya fara gabatar da shimfiɗa, ce zauna kafin in zauna, in kawo wani abu ya fara bani isha kafin isha. Zuwa ga sahabbai kansu ɗaya, amma da suke mutunta su. In za mu shiga in ce fara shiga, in za mu fita in ce fara fita. Ka duba yanzu a ga waɗansu lokacin mutane za su zo su karatu tare, a saurara tare, an yi kabarbari tare, an yi Allah ba da ladan tare, amma yanzu za a fita daga masallaci wannan na ture wannan, wannan na ture. Amma ce fa kana yakhdumu, sai gashi yana mai hidima. Fa qultu lahu, sai na ce da shi: la tafa'al, da Allah ka daina. Haba, me sai kai mun kaza, me sai ka miƙo mun abin sha, sai ka miƙo mun shimfiɗa, sai ka yi mun kaza. Fa qala, sai Jarir ya ce: inni qad ra'aytu al-ansara tasna'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shay'a. Yace abin da yasa kaga ina haka, na ga sahabbai yan Madina, na ga mutanen Madina suna aiwatar wa manzon Allah shay'an, wani abu na kyautatawa da girmamawa da mutuntawa. Alaitu ala nafsi, ni kuma sai na ɗauki alƙawari tsakanina da kaina, na yi rantsuwa wa kaina, Allah ashaba ahadan minhum, ba yanda za a yi tafiya ta haɗa ni da wani daga cikin mutanen Madina illa khadamtuhu, sai na yi masa hidima. Sakamakon hidimar da yawa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ai mutanen Madina kan sun ba manzon Allah hidima, su yi masa wannan, su yi masa wannan, da na ga irin abin da suka yi masa, kuma na san manzon Allah yana daga cikin sunnarsa in an masa ihsani yana son ramawa. To mutane gari guda su yi maka ihsani, karama duka kowa kai masa ɗai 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 yana da wahala. Amma kila ka iya haɗa su cikin addu'a, ka iya haɗa su cikin jazakumullahu khairan gaba ɗaya, amma kowa kai masa shi kadai ɗai yana da wannan. To sai na ga bari in rama wa manzon Allah lokacin da shi Jarir ke girmama Anas dan Malik, Kamar yana ramuwa ne na girmamawar da Anas ya wa manzon Allah, nan take sai ya zanto ihsani ne da girmamawa zuwa gaba manzon Allah din kansa. Ina fata an fahimta. To wannan kuma ina zai shiga a cikin babin tarjama, matashiyar maganar da muke magana a kai? Ina zai shiga? Yauwa, wasa'ilu man yundabu, da girmama sauran wanda ya kamata a yi. Ga bai shiga cikin babin iyaye ko ina fata an fahimta. Ya shiga can jumlar ƙarshe, wasa'ilu man yundabu ikram. A cikin yana da girmamawa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ya zanto ga sahabi wanda shi ma yana da sahabantaka, amma yana girmama wani sahabin da yake ganin ya tsere masa da wani abu dan girmama annabi, to ina ga wanda ba sahabi ba wajen mu'amalantar sahabi? Min babu aula. Ina fata mun fahimta. A ce girmama sahabban manzon Allah akan mu ya zama mai wajibi, tilas. Tun da suka girmama manzon Allah, wato sai mu girmama su. Wannan girmamawa da za mu musu nau'i ne na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen nassan alqur'ani an nuna duk wanda zai zo bayan su dama zai musu addu'a. Da Allah ya ce fuqara alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Kaga a nan da mutane masu hijira ake. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Kaga wannan dawa ake da mutanen Madina. Sai aka ce wallazina ja'u min ba'dihim, tun daga kan tabi'a har zuwa yau, har zuwa ranar tashin kiyama, duk mutum da ya zo ya shiga cikin taron wallazina ja'u min ba'dihim a cikin rubutu yake, ba ware ba ne ba a rububi. To wanda suka zo bayan su ne za su yi yaqulu na rabbana ghfir lana, za su riƙa cewa ya Allah kai mana gafara, wa li ikhwana alladhina sabaquna bil iman, da kuma ƴan uwan da suka riga mu da imani. A cikin dukkan wannan al'umma wa ya riga? Ba a ce ba wani gida, sai aka ce gidan. Yanzu idan na ce ai na ga gidan, me nake nufi? Ina nufin abokin zance na ya san gidan da nake magana. Ai na ga yaron, ai na ga aiken. Ina fatan kun fahimta. To Allah bai ce suka zauni wani gida ba, sai ya ce waɗanda suka zauni gidan. Wani gida kenan? Madina kenan, darul imani, gidan imani. Wal imana, waɗanda suka gaji imani, tabawwa'u dara wa ikhtarul imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim. Ga sifar su kuma suna ƙaunar duk wanda ya zo garin su, inda imani ya kawo shi, inda ake ihsani ya kawo shi, ba barna ya zo yi ba, ba fasadi a ban kasa ya zo yi ba, ya zo nan garin dan ya yada ilimin addinin musulunci, ya zo nan garin dan ya aikin likitanci, ya zo nan garin dan ya sa hannun jari wato a cikin abubuwa da ya kamata a investing din dukiya. Wannan ya kawo shi, suna son duk wanda ya zo. Ba wai wanda ya zo dan ya buɗe gidan sinima ba, ba wai wanda ya zo dan ya buɗe gidan caca ba, ba wai wanda ya zo dan ya sayar da ƙwaya ba, ba wai wanda ya zo dan ya fitocin koken ba, ba wai wanda ya zo dan ya fashi ba. A'a, ihsani ya kawo shi. Duk wanda ya zo garin su ba su cewa kai bako ne, kai tafi ka ba mu wuri, kai dan kaza ne, kai dan kaza ne, kai dan kaza ne. Al ibadu ibadullah wal biladu biladullah. Gari garuruka ne na Allah, bayi kuma bayi ne na Allah. Shi kuma Allah ya ce inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Duk inda kake bauta min, garurukan nawa ne, kuma kai ma bawa na ne. Sai wani ya zo ce kai ba dan gari ba ne, kai ba dan Kano ba ne, tafi ka ba mu wuri, mu Kanawa ne. Kai ba dan Zaria ba ne, tafi ka ba mu wuri, mu zage zage ne. Kai ba dan Kaduna ba ne, tafi ka ba mu wuri, mu Kaduna. Yau Kaduna ko akwai tana da da Kaduna ta wanda ya shiga shi ba bariki ba ne ba. Bahaushe shi ta dan san balahiran makwaɗaita, kina da kamar kin ba yaro riga amma to ya kike so. Ba bariki ba. To a nan gurin kenan sahabbai mutanen Madina yuhibbuna man hajara ilayhi wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu.
In sun baka wata baiwa ba sa jin wata buƙata a cikin zuciyarsu da damuwa dan me suka baka. Ko in sun ga Allah ya baka wata baiwa ba sa maka hasada dan me aka baka wannan. Wa yusiruna ala anfusihim, sukan fifita wani akan su cikin bakin. Su fifita bako akan dan gari, su fifita bako akan yayansu na cikin su. Malamai na kawo wani hadisi na manzon Allah ƙarƙashin wannan aya. Wani bako ne ya zo wajen manzon Allah daga wani gari. Manzon Allah ya aika wajen matansa, ya ce wata girki yau? Aka ce ba wata ta girki ba abinci. Ga bako ya zo, ga shi an yi sallar lisha'i daidai da sallar lisha'i, kaga ba bako ba notice kenan. A wancan lokacin ba talban ba wani abin nan haka mutum haka zaka mutum da jakan da sa ya zo ba ya ka iya ba. Manzon Allah bai yayi sai ya ce man yudayyifu dayfa rasulullah, wa zai karɓi bakuncin bakon manzon Allah a yau? Haka yi shela a masallaci bayan an fito daga isha'i, wa zai karɓi bakuncin bako na yau? Sai wani sahabi ya maza daga hannu ya ce gani. Shi kuma abin da za a ci a wannan gidan daga shi sai na matarsa da yaransa, su ɗin ba za a yi ne irin dai kawai dai a sa a baka ya fi a rataya, amma ba wai koshi za su yi ba. Yana zuwa gida sai zo samu matarsa ya ce ke me muke da shi? Ta ce wallahi abinci ne gashi nan, ko zai isa ko ba zai isa ba. Ya ce to ƙyale bakon manzon Allah ya ba mu bako, mu za mu sauke shi. Ta ce to ai babu abin da za mu bai wa yara. Ya ce shikenan, ɗora tukunya akan wuta da yi ta tafasa, yara suna ganin ga tukunya za a sauke, za a sauke, abinci ya ɗauke su. Suka ɗauki abincinsu gaba ɗaya suka je suka bai wa bakon. Bakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aka zo aka ɗora tukunya sai kudu suke yara ganin suke a kowane abu suna haka suna kasan yara suka wasa suka gaji bacci ya ɗauke su, aka sauke tukunya. Aka waye gari aka su su ci komai wasu da 'ya'yansu. Wa yu'thiruna ala anfusihim din kenan. Suna fifita wani akan su walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Irin wannan sifofin babu su yanzu a aikace, sai a tarihi, sai a aya. Wallahi sai yan kaɗan daga cikin mu za su iya wannan isari al-ithar. Kuma da wannan musulman farko suka ci nasara. Walau kana bihim khasasa, ko da suna da buƙata. Aka waye gari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya ce ina wani? Yace gani. Yace Ubangiji ta'ala yayi mamakin abin da kuka aikata kai da matarka jiya, ba kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka dukkan wanda zai kima cikin wannan addini a bayan sahabbai yake, a bayan sahabbai yake. Wa kake da shi, wanda gwarzo kake da shi a tarihi wanda yake wannan? An dan kwatanta, an dan yi himma, waɗansu daga cikin tabi'ai, waɗansu daga cikin tabi'u tabi'ina, an samu ɗaiɗaiku sun kwatanta, amma irin yadda sahabbai suka yi ɗin nan ba. Lalle sabaquna bil imani da wa sabaquna bil amal salih wa sabaquna bi kulli shay. To dan haka ya zamanto wajibi ga al'umma ta ga mutuncin su, ta ga kimar su. Bai ishe ka ba ya dan uwana ka mutunta su cewa sun mutunta wanda ya fi kowa mutunci a idanka, shine manzon Allah. Matsayin manzon Allah fa a wurinka ya fi matsayin mahaifinka a wurinka, ya fi matsayin mahaifiyarka a wurinka. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. To Allah sa mu gani. Don irin fikihun da ke cikin irin waɗannan hadisi ba abin da yake da albarka wallahi ɗan uwa irin karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana tafiya da Qur'ani, ana tafiya da hadisi, to shine sai musulmi su rayu. In an lissafa ababe guda 10 ka tsinci ɗaya, wani wanda ya fi ka himma ya tsinci biyu, wani wanda ya fi shi ya ɗauki uku, da haka da haka sai ka ga mun gyaru. Allahumma amin. Babu ikramu ahli baiti rasulillah.